Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khayri khalqillahi ajma'in, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma badu, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan gidan mai albarka inda muke karatu littafin Sahih Muslim a kowace ranar Juma'a. Yau Juma'a 3 ga watan Sha'aban, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin kitabu Siyam. Za mu tashi babu siyamin Nabi sallallahu alaihi wasallam fi gairi Ramadan. Haka ne?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا والسامعين برحمتك يا أرحم الراحمين. قال المصنف رحمه الله: باب النهي عن صوم الدهر لمن تضرر به أو فوت به حقا أو لم يفطر الإيدين والتشريق، وبيان تفضيل صوم يوم وإفطار يوم. قال حدثني أبو الطاهر قال سمعت عبد الله بن وهب يحدث عن يونس عن ابن شهاب حا وحدثني حرملة بن يحيى قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب قال أخبرني سعيد بن المسيب وأبو سلمة بن عبد الرحمن أن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال: أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه يقول: لا أقومن الليل ولا أصومن النهار ما عشت. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فإنك لا تستطيع ذلك. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنت الذي تقول ذلك؟ فقلت له: قد قلت يا رسول الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فإنك لا تستطيع ذلك، فصم وأفطر ونم وقم وصم من الشهر 3 أيام، فإن الحسنة بعشر أمثالها، وذلك مثل صيام الدهر. قال: قلت: فإني أطيق أفضل من ذلك. قال: صم يوما وأفطر يومين. قال: قلت: فإني أطيق أفضل من ذلك يا رسول الله. قال: صم يوما وأفطر يوما، وذلك صيام داود عليه السلام، وهو أعدل الصيام. قال: قلت: فإني أطيق أفضل من ذلك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا أفضل من ذلك. قال عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما: لأن أكون قبلت الثلاثة الأيام التي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب إلي من أهلي ومالي.
Ya ce babu nahayi an saumi dahari. Wannan shine karatu na 118, haka ne?
Na'am.
Imam ya ce babu nahayi an saumi dahari, babu mai magana kan hani da aka yi na azumin rayuwa gaba ɗaya, azumin dukkanin kowane yini, liman tadarrara bihi, ga wanda yana cutuwa in yayi haka, aw fawwata bihi haqqan, ko kuma wanda ya zai kubce haƙƙi da shi, zai sa haƙƙin mata ta ko haƙƙin kai ne ko haƙƙin wani da aggarai ya cutu, aw liman aw lam yuftir idaini, ko kuma bai sha ruwa ba har idi guda biyu, wa bayani tafdili saumi Wa tashriqa, kuma yayi azumi ayyamut tashriq, wa bayani tafdili saumi yawmin wa iftar yawmin, da bayanin cewa abin da yafi shine ya azumi yini ɗaya, a sha ruwa yini ɗaya.
والتشريق.
A wannan tarjama zaka iya fahimta cewa kenan idan babu wani haƙƙi da zai kubce, idan ka aje azumi ayyamut tashriq, ka aje azumi ran idi, kuma haƙƙin kowa bai kubce ba, ka wahala ba, kamar yana halatta. Haka muƙaddima ke nuna muku, ko ba haka ba ne? Baya halatta mutlaƙan a yi saumu dahari ko da ba a samu wa'annan ba. Amma me yasa ya kawo su? Domin wa'annan suna cikin abin da yasa aka hana saumu dahar. Na farko, domin kada mutum ya cutu. Na biyu, kada ya cutar da haƙƙi, ya kasance wani haƙƙi da a kai ne ya yi wuyar fita, haƙƙin mata ta, haƙƙin iyali ne, haƙƙin kila inda yake aiki ko wani abu da ya shafi haka. Sannan kuma cikin saumu dahari akwai ranakun da aka hana azumta, misali ranar idi guda biyu da ayyamu tashrik, kuma duk mai azumin kowane yini har shekara ta kewaye dole zai azumce su. A wannan babin ya kawo mana hadisi ɗaya. Duk hadisan da za su zo hadisi Abdullah bin Amr bin al-As ne, wanda ke hadisi yana Bukhari, hadisi yana Muslim, hadisi yana wajen Bukhari da Muslim. Yana cikin hadisan da aka fi yawan ruwaitowa, misali ya kasance kamar duk kutubu sita sun ruwaito su da wajen kutubu sita da sauransu. Hadisi ne na Abdullahi bin Amr bin al-As. Abin da yake an haɗa hanyoyi ne, Shine cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je gidan shi bayan ya yi aure. Sheikh Nasiruddin Al-Albani a cikin Sifatu Salah ya haɗa hanyoyi ne gaba ɗaya waɗanda ke cikin kutubu sitta da wajen kutubu sitta, ya tadda kissan miƙaƙƙa wadda ita zan gaya muku yanzu, sai mu karanta hadisan, sai mu ga me ya zo daga cikin wannan kissan na Sahih Muslim, me Muslim ya ruwaito, me kuma yake wajen Muslim. Amma abin da Muslim ya ruwaito wanda a gaban mu ya ishe mu istidlali da abin da muke ciki na falala azumin Annabi Dawuda da kuma hana azumin mutum ya yi azumi na yini gaba na shekara gaba ɗaya ko na lokaci gaba ɗaya. Abdullahi bin Amr al-As ya yi aure, yana cikin ƙananan sahabbai, yana cikin ƙananan sahabbai, yana cikin al-abadila min sahaba, wanda sahabbai masu ƙananan shekaru: Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Zubair, Abdullahi bin Amr bin al-As, da wa kuma Abdullahi bin Umar bin al-Khattab. Abdullahi dan sahabi ne kuma baban shi sahabi ne, haka yana cikin wannan falala. Su ne manyan sahabbai na Banu Umayya, yan uwan Uthman bin Affan ne, kuma suna haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam a can kakansu na sama, kamar da muka karanto a baya da muka yi magana Ahlul Baiti. Abdullahi bin Amr bin al-As yana cikin masu yawan ibada da ƙoƙari yake da shi, don shi cikin masu rawaito hadisai yana cikin guda bakwai da suka fi yawan, suna cikin shine na takwas ɗinsu wanda suka fi yawan rawaito hadisai. Har shi kaɗai ma Abu Hurairah ya ji tsoron ya fi shi hadisi. Shi kaɗai ya ce, Abu Hurairah ya ce ba wanda ya fi ne yawan rawaito hadisi sai Abdullahi bin Amr bin al-As, li'annahu kana yaktubu wa la aktubu. Shine asalin rubuta hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga gare shi aka samu duk wa'annan a rubuta, aka samu halascin duk an rubuta sauran littattafan hadisi. Ya ce an yi Bukhari, an yi Muslim, an rubuta domin shi ya fara rubutawa. Yau ana maganar mustashriquna, kafiran yamma da kuma wasu yan bid'a da ba su yarda da rubuta hadisi ba, da suke cewa ai Annabi sai da ya rasu shi ba irin Qur'ani ba ne, Qur'ani shi lokacin Annabi aka rubuta shi, amma hadisi ba a rubuta shi ba sai da Annabi ya yi shekara 300 da wucewa aka samu wani Bukhari ya rubuta. In ana musu raddi, abu na farko da ake kawo shine hadisin wa Abdullahi bin Amr bin al-As. Shi duk abin da ya ji daga Annabi sassan rubutawa yake rubuta. Sai a Qurayshawa suka ce kana rubuta duk abin da ka ji daga gare shi, ga dan adam ne, yana magana a fushi, yana magana a yadda. Sai je ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ka rubuta, na rantse da wanda rayuwa take ga hannun shi ba abin da ke fita daga wannan, ya nuna harshen shi, face gaskiya. Don haka daga nan aka samu asalin kenan an rubuta hadisai lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan littafin da ya rubuta ya samu as-sahifa sadiqa, wannan sahifa da ya rubuta, wata inda ke rubuta hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine ya fara hada hadisai, duk abin da Annabi ya faɗi ya rubuta. Daga baya aka yi ta ci gaba wajen rubuta hadisai har ya kasance an kai yanzu ana babi, an cire na ɗahara daban, an cire na kaza daban, an cire na kaza daban. Amma shi asali in Annabi ya faɗi magana yanzu ya faɗi, an jima ya rubuta. Abdullahi bin Amr ya yi aure. Wata muhim abin da ke son gaya muka, cikin masu ƙoƙari sosai lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, masu kija-kija da shi da Abdullahi bin Umar. Yayi aure, da yayi aure sai mahaifi ne je gidan shi ya diba ya ga yaya lamari yake da shi da baban shi, yaya lamari yake da shi da matar shi. Da ya je sai bai same shi ba, sai tarar da matar shi. Sai matar shi ta ce, ya tambaye ta ce ya mijinki? Ta ce madalla da miji, tun da aka wani kullum azumi yake yi, sannan kuma kullum qiyamul laili bayan isha'i sai asuba, kullum qiyamul laili, kullum Qur'ani yake sauke a qiyamul laili kullum. Haka da an gama isha'i ya fara sai asuba, sannan kuma ya tashi da azumi. Baban sai ya fahimci to akwai matsala, sai je kai ƙara ta inda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba laifi ba ne, yanzu in mutum ya kai ƙarar baba ne sai ya aza kaza, to amma ko yanzu in kai shi kotu ko inda 'yan sanda, kaga akwai matsala, ba daidai ba ne. Amma misali sun samu matsalar aure, sun samu matsalar kasuwanci, sun samu wata matsala, ya je ya samu wani mallami ko wa ne ko baba ne ko dattijo ya kai shi ƙara, ba laifi ba ne.
Ko sarkin musulmi.
Ya danganta ko duk inda ba za a ga cin mutunci ba. Mafi yawa dan hakimi ana iya ganin cewa akwai dan cin mutunci mutunci.
Kamar sarkin musulmi.
Ɗaya to duka, amma dai misali ya fi kila wajen in baban na, in kakan shi yana da rai ya kai shi wajen kakan shi, ko kakan shi na wajen uwa ko kakan shi na wajen uba, ko ke shi baban baban nashi ko surukin shi, ko ya kai shi wurin wani abokin shi ko wani mallamin shi ko wani waye, wannan ba laifi ba ne gaskiya. Haka da yawa aka fahimci cewa laifi ne. Abdullahi bin ko kuma shi uban ya kai ƙarar ɗa, shi wannan ba a ganin, ko uba ya kai ƙarar ɗa wajen 'yan sanda ana ganin bai kyauta ba, ko yanzu da wanda yanayin da muke ciki. Amma dai ya kai shi ƙarar wanda yake gani na saurari, kuma duk mutane suna haka.
Ana kawo mana ƙara daga ɗiya zuwa ga iyayensu, ana kawo mana ƙara daga iyaye zuwa ga 'ya'yansu. Da ya kai shi inda Annabi sai ya gaya mai, sai Annabi ya ce in inistabata an tajma'a bainaka wa bainahu, in ka yi dama ka haɗu nan da kai da shi ku yi haka. Aka kira shi suka zo, shine sai Annabi sai ya mai wa'annan tambayoyi, ya ce mai na ji abin da labarin da ya same ni ga abin da kake yi. Sai ya ce Annabi sai ya ce ka yi azumin yini guda kowane wata, ka yi azumi guda. Sai ya ce ina iya fiye da haka ya Rasulullah. Sai ya ce to ka yi azumi uku, sai a rubuta maka lada tara. In ka yi azumi guda yana da lada azumi tara, yana da azumi, sai a za maka lada azumi tara. In ka yi guda haka, in ka yi uku kamar ka yi 30. Ya ce ina iya fiye da haka, inni utiqu akthara min zalik. Annabi ya ce to ka yi azumi biyar a yini a wata. Ya ce inni utiqu akthara min zalika. Annabi ya ce ka yi azumi bakwai a wata. Ya ce inni utiqu akthara min zalika. Ya ce ka yi 10 a wata. Ya ce inni utiqu akthara min zalika. Sai ce ka yi azumi Annabi Dawuda, ka sha ruwa yau ka aje gobe. Sai ce inni utiqu afdala min zalika. Sai Annabi ya ce la afdala min zalika, babu wanda ya fi wannan. Sai ya mai sai ƙarshen rayuwa Abdullahi bin Amr bin As yana cikin wanda suka daɗe a rayuwa. Don haka sai ya wahala ya kasa yin yadda ya ɗauko yana yin azumin Annabi Dawuda, ya kasa. Sai ce ya yi da ya san da ya bi shawarar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta azumi uku ko wani wata ko abin da bai kai haka ba, sai kasance ya fi mai, sai kasance ya fi mai sauƙi. Dama ta yaro kyau ta kai bata karko, misali bai dibin nesa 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 kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dibi, kuma lokacin da ƙananan shekaru, amma daga baya da ya girma yana ta aukuwa ga sahabbai. Wataran sai su ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya yi ya takura, daga baya sai su ce su abin nan ya auku ga Sahal bin Hunayf lokacin da aka je gazawatu, lokacin da aka je sulhun Hudaybiya, shi ma daga baya ya zo ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza daga farko har mun ga kaza, daga baya muka gane ga yadda lamari yake. Haka wannan shine hadisin. Ya kawo muna hadisi ya fi guda 10, amma dukkanin su hadisi Abdullah bin Amr bin al-As ne da wasu sigogi da wasu hanyoyi. Haka za mu karanta na farko mu fassara sauran, idan muka taho duk wanda abin da ba ku fahimta ba sai ku tsaida ni. Haka ko a cikin kowace gaba kuna iya tsaida ni. Imamu Muslim ya ce haddathani Abu Tahir قال سمعت عبد الله بن وهب يحدث عن يونس عن ابن شهاب حا وحدثني حرملة بن يحيى قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب قال أخبرني سعيد بن المسيب وأبو سلمة بن عبد الرحمن أن عبد الله بن عمرو بن العاص قال أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه يقول nace an ba Annabi sallallahu alaihi labari cewa yana cewa la aqumanna laila wala asumanna nahara ma ishtu, zan dinga qiyamul laili, dan dinga azumin kowane yini har in mutu duk tsawon rayuwata. Yace an ba Annabi sallallahu labari, wa ba Annabi sallallahu labari? Mahaifin shi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anta allazi taqulu dhalik, kai ka ce haka, kai ka faɗi wannan magana? Fa qultu lahu qad qultuhu ya Rasulullah, nace eh ni faɗi ya manzon Allah. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innaka la tastati'u dhalika, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai baka iya haka. Fasum wa aftir, kai azumi ka sha ruwa, wa nam wa qum, kai bacci kai qiyamul laili, wa sum min ash-shahri thalathati ayyam, kai azumin kwana uku a kowane wata. Fa innal hasanata bi ashri amsalha, haƙiƙa aikin ƙwarai ana ninka mai lada 10. Wa zalika mithlu siyamid dahri, wannan sai zan ka samu azumin shekara ko azumin rayuwarka gaba ɗaya in kana azumi uku a kowane wata. Qala qultu fa inni utiqu afdala min zalika, ya ce ya manzo Allah ina iya fiye da haka. Qala sum yawman wa aftir yawmaini, sai Annabi ya ce to kai azumi yini ɗaya ka sha ruwa yini biyu. Qala qultu, kun ga na gaya muku da azumi ɗaya aka fara ko, sannan aka zo uku, sannan aka zo biyar, sannan aka zo bakwai, sannan aka zo 10, sannan aka zo saumu Dawud. To amma nan kowace riwaya da abin da ta kawo, kuma wannan riwaya ta fara mun da azumin kwana uku ko, za mu zo ga wata za ta fara mun da azumin kwana ɗaya. Qala qultu fa inni utiqu afdala min dhalik, kuma wannan bata ambaci daga azumin kwana uku sai ta tsallake ta ambaci azumin me, ta ambaci azumi kai azumi kwana, kai azumin kwana 10. Ahsant. Qultu fa inni utiqu afdala min dhalika ya Rasulullah, ya ce ina iya faida azumi in yi azumi yini ɗaya in sha ruwa yini biyu ya manzon Allah. Qala sum yawman wa aftir yawma, sai Annabi ce to kai azumin yini ɗaya ka sha ruwa yini ɗaya. Wa zalika siyamu Dawud, wannan shine azumin Annabi Dawud alaihi salam. Wa huwa a'dalu siyam, shine mafificin Azumi. Qala qultu fa inni utiqu afdala min dhalik. Yace ina iya fiye da haka. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la afdala min dhalika. Sai Annabi sai ya ce babu wanda ya fi na Annabi Dawud. Qala Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma la an akuna qabiltu thalathata al-ayyam. Abdullah ibn Amr bin al-As bayan ya girma ya tsufa sai ya ce in karɓi wasiya Annabi sai ta azumin kwana 3 allati qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurtan da ita, ahabbu ilayya min ahli wa mali, ya fi min soyuwa daga iyalina da dukiyata yanzu. Wata yanzu na fahimci cewa da na sani, wannan shine da na sani da na karɓi wancan. Amma irin wannan da na sani ai ba irin wanda aka hana ba ne ko? Eh, irin wanda ya cewa da na sani da na karɓi shawarar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda aka hana na kaddara ne, wanda yake wani abu ya same ka ce da na sani da ban bi hanyar nan ba, da ban yi hadari ba, da na sani aka wuce wata hanya a jehe ka, ka ce da na sani da na kewaya ta baya, ko ta ina ka kewaya sai an jefe ka. Yanzu mun fahimci wannan hadisin ko? Kuma na yi muku bayanin yadda yake tun asali. Don haka Malam Hassan ita karanta mu ne, duk in aka kai ga wata jumla da baku fahimta ba sai ku tsaye da ni. Amma hadisin Abdullah bin Amr bin al-As ne, wannan kissar ce ita ce har ƙarshen babi.
قال وحدثنا عبد الله بن محمد الرومي قال حدثنا نضر بن محمد قال حدثنا عكرمة وهو ابن عمار قال حدثنا يحيى قال انطلقت أنا وعبد الله بن يزيد حتى نأتي أبا سلمة فأرسلنا إليه رسولا فخرج علينا وإذا عند باب داره مسجد. قال فكنا في المسجد حتى خرج إلينا فقال إن تشاءوا أن تدخلوا وإن تشاءوا أن تقعدوا ها هنا. قال فقلنا لا بل نقعد ها هنا فحدثنا. قال حدثني عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال كنت أصوم الدهر وأقرأ القرآن كل ليلة. قال فإما ذكرت للنبي صلى الله عليه وسلم وإما أرسل إلي فأتيته فقال لي ألم أخبر أنك تصوم الدهر وتقرأ القرآن كل ليلة؟ فقلت بلى يا نبي الله ولم أرد بذلك إلا الخير. قال فإن بحسبك أن تصوم من كل شهر 3 أيام. قلت يا نبي الله إني أطيق أفضل من ذلك. قال فإن لزوجك عليك حقا ولزورك عليك حقا ولجسدك عليك حقا. قال فصم صوم داود نبي الله صلى الله عليه وسلم فإنه كان أعبد الناس. قال قلت يا نبي الله وما صوم داود؟ قال كان يصوم يوما ويفطر يوما. قال وقرأ القرآن في كل شهر. قال قلت يا نبي الله إني أطيق أفضل من ذلك. قال فقرأه في كل 20. قال قلت يا نبي الله إني أطيق أفضل من ذلك. قال فقرأه في كل 10. قال قلت يا نبي الله إني أطيق أفضل من ذلك. قال فقرأه في كل 7 ولا تزد على ذلك فإن لزوجك عليك حقا ولزوجك عليك حقا ولجسدك عليك حقا. قال فشددت فشدد علي. قال وقال للنبي صلى الله عليه وسلم إنك لا تدري لعلك يطول بك عمر. قال فصرت إلى الذي قال للنبي صلى الله عليه وسلم فلما كبرت وددت أني كنت قبلت رخصة نبي الله صلى الله عليه وسلم.
Akwai abin tambaya cikin nan? Wali zaurika, wanda kama ziyara, wanda zai kama ziyara yana da haƙƙi a kanka. Shikenan? To mu wuce.
قال وحدثني زهير بن حرب قال حدثنا روح بن عبادة قال حدثنا حسين المعلم عن يحيى بن أبي كثير بهذا الإسناد وزاد فيه بعد قوله من كل شهر 3 أيام فإن لك بكل حسنة عشر أمثالها فذلك الدهر كله. وقال في الحديث قلت وما صوم نبي الله داود؟ قال نصف الدهر. ولم يذكر في الحديث من قراءة القرآن شيئا ولم يقل وإن لزوجك عليك حقا ولكن قال وإن لولدك عليك حقا.
A ba irin wannan ne amma ba wannan ba ne, irin wannan ne. Shi ba yayi, shi kuma wannan baban shi ya zo. Dan uwan shi ya zo na wanda Annabi ya mu'akha tsakanin su. Bismillah.
قال وحدثنا قاسم بن زكريا قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن شيبان عن يحيى عن محمد بن عبد الرحمن مولى بني زهرة عن أبي سلمة قال وأحسبني كسمعته أنا من أبي سلمة عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم اقرأ القرآن في كل شهر. قال قلت إني أجد قوة، إني أجد قوة. قال فقرأه في 20 ليلة. قال قلت إني أجد قوة. قال فقرأه في 7 ولا تزد على ذلك.
قال وحدثني أحمد بن يوسف الأزدي قال حدثنا عمرو بن أبي سلمة عن الأوزاعي قراءة قال حدثني يحيى بن أبي كثير عن ابن الحكم ابن ثوبان قال حدثني أبو سلمة بن عبد الرحمن عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا عبد الله، لا تكن بمثل فلان، كان يقوم الليل فترك قيام الليل. قال وحدثني
Akwai tambaya cikin nan?
Wannan kuma akwai maganar zahi ga addini, duk wanda ya zahawa mahi yawanci.
Eh, gaskiya ne, akwai shi ciki cewa ka ɗauko da zafi sai ka kasa kaiwa ƙarshe.
قال وحدثني محمد بن رافع قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا ابن جريج قال سمعت عطاء يزعم أن أبا العباس أخبره أنه سمع عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما يقول: بلغ النبي صلى الله عليه وسلم أني أصوم أسرت وأصلي الليل، فإما أرسل إلي وإما لقيته، فقال: ألم أخبر أنك تصوم ولا تفطر وتصلي الليل فلا تفعل، فإن لعينك هزا ولنفسك هزا ولأهلك هزا، فصم وأفطر وصل ونم وصم من كل 10 أيام يوما ولك أجر 9. قال: إني أجدني أقوى من ذلك يا نبي الله. قال: فصم صيام داود عليه السلام. قال: وكيف كان داود يصوم يا نبي الله؟ قال: كان يصوم يوما ويفطر يوما ولا يفر إذا لاقى. قال: من لي بهذه يا نبي الله؟ قال: عطاء، فلا أدري كيف ذكر صيام الأبد. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا صام من صام الأبد، لا صام من صام الأبد، لا صام من صام الأبد.
Eh, akwai wani abu cikin nan muke tambaya? Inni asumu asrud, ina azumi ina bibiyar shi kawai, inni azumi yau in yi gobe in yi jibi, shine sawmud dahari. Akwai wani abu ciki? Tayyib. Wala yafiru idza laqa, baya tserewa idan an haɗu da makiya, wajen makiya, wajen yaƙi. Annabi Dawud yana azumin yau yana shan ruwa gobe kuma ya haɗu da makiya yana tabbata. Bismillah.
قال وحدثني محمد بن حاتم قال حدثنا محمد بن بكر قال أخبرنا ابن جريج بهذا الإسناد وقال: إن أبا العباس الشاعر أخبره. قال مسلم: أبو العباس السائب ابن فروخ من أهل مكة، ثقة عدل.
وحدثنا.
قال وحدثنا عبيد الله بن معاذ قال حدثني أبي قال حدثنا شعبة عن حبيب سمع أبا العباس سمع عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا عبد الله بن عمرو، إنك لتصوم الدهر وتقوم الليل، فإنك إذا فعلت ذلك هجمت له العين، هجمت له العين ونهكت. لا صام من صام الأبد، صوم 3 أيام، صوم 3 أيام من الشهر صوم الشهر كله. قلت: فإني أطيق أكثر من ذلك. قال: فصم صوم داود، كان يصوم يوما ويفطر يوما ولا يفر إذا لاقى. قال وحدثنا
Akwai wani abu? Ok, to ga nan gaba sai mu fassara na gaba din sai ya haɗa.
قال وحدثنا أبو كريب قال حدثنا ابن بشر عن مسعر قال حدثنا حبيب بن أبي ثابت بهذا الإسناد وقال: ونفحت النفس.
Tayyib. Karanta shi ga gaba.
قال حدثني أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو بن أبي العباس عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألم أخبر أنك تقوم الليل وتصوم النهار؟ قلت: إني أفعل ذلك. قال: فإنك إذا فعلت ذلك هجمت عيناك ونفحت نفسك، لعينك حق ولنفسك حق ولأهلك حق، قم ونم وصم وأفطر.
إمام مسلم حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو عن أبي العباس عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألم أخبر أنك تقوم الليل وتصوم النهار؟ Ba bani labari kana qiyamul laili duka dare ba kuma kana azumin kowane yini? Qultu inni af'alu dhalika, nace ina aikata haka. Qala fa innaka idza fa'alta, in ka aikata haka, hajamat ainaka, idonka za su yi rauni, sai kasance kullum kana falke, kullum kana falke, kana ta sallah, idonka za su yi rauni. Wa nafihat nafsuka, sannan ranka zai gaji, zaka gaji yadda zaka kosar da ranka. Li ainika haqqun wa li nafsika haqqun wa li ahlika haqqun, qum wa nam wa sum wa aftir. Ayyub, bismillah.
قال وحدثناه أبو بكر بن أبي شيبة وزهير بن حرب قال زهير بن حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن عمرو بن أوس عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحب الصيام إلى الله صيام داود، وأحب الصلاة إلى الله صلاة داود عليه السلام. كان ينام نصف الليل ويقوم ثلثه، وينام ثلثه، وكان يقوم يوما ويفطر يوما، وكان يصوم يوما ويفطر يوما.
Kun fahimci wannan hadisin? To bayin bayani. Yace hadathana Abubakar bin Abi Shayba wa Zuhair bin Harb qala Zuhair hadathana Sufyan bin Uyayna an Amr bin Dinar an Amr bin Dinar an Amr bin Aus an Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna habba siyami ila Allah siyamu Dawud. Mafi soyuwa azumi inda Allah shine azumin Annabi Dawud. Wa habba salati ila Allah salatu Dawud. Mafi soyuwar sallah inda Allah ita ce sallar Annabi Dawud alaihi salam. Kana yanamu nisfal laili, ya kasance yana bacci rabin dare, shi nake so ku fahimta. Wa yaqumu thuluthahu, sai ya qiyamul laili ɗaya bisa uku na dare. Wa yanamu sudusahu, sai yayi bacci sudusin dare. Wa kana yasumu yawman wa yuftiru yawma. In ka hada wancan nawa zai baka kenan? Da rabin dare da sulusi ne da sudusi ne, mi zai baka? A'a. 1 over 2 plus 1 over 3 plus 1 over 6. Duka zai baka duka. Half ɗin shi ya fara tawa da farko, yana bacci rabin dare. A ce dare awa 6 ne, yana bacci rabin dare, awa nawa kenan? Sai ya yi ƙiyamun laili thuluthin dare, nawa kenan? Awa 2. In ka haɗa ya kama nawa? Awa 5. Sai ya koma bacci sudusin dare, ɗaya bisa shidda, awa 1 kenan ta cika ko shidda. Haka yake nashi, ya fara bacci sai tsakiyar dare ya tashi. In tashi tsakiyar dare sai ya yi sallah, in ya yi sallah kuma ƙarshen dare sai ya koma bacci. Tayyib, bismillah.
قال وحدثني محمد بن رافع قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرني عمرو بن دينار أن عمرو بن أوس أخبره عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أحب الصيام إلى الله صيام داود، كان يصوم نصف الدهر، وأحب الصلاة إلى الله عز وجل صلاة داود عليه السلام، كان يرقد شطر الليل ثم يقوم ثم يرقد آخره نعم، ثم يقوم ثم يرقد آخره، يقوم ثلث الليل بعد شطره. قال: قلت لعمرو بن دينار: عمرو بن أوس كان يقول يقوم ثلث الليل بعد شطره؟ قال: نعم. قال وحدثنا يحيى بن يحيى قال أخبرنا خالد بن عبد الله عن خالد عن أبي قلابة قال أخبرني أبو المليح قال: دخلت مع أبيك على عبد الله بن عمرو فحدثنا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكر له صومي فدخل علي فألقيت له وسارة من أدم حشوها ليف، فجلس على الأرض وصارت الوسارة بيني وبينه، فقال لي: أما يكفيك من كل شهر 3 أيام؟ قلت: يا رسول الله. قال: خمسا. قلت: يا رسول الله. قال: سبعا. قلت: يا رسول الله. قال: تسعا. قلت: يا رسول الله. قال: 11. قلت: يا رسول الله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا صوم فوق صوم داود، شطر الدهر صيام يوم وإفطار يوم.
Akwai wani abu cikin nan? Abinda a ciki shine kaba. Lahu wisadatun min adamin, yana da filo na fata. Fata kamar irin na agalemi, fata irin wannan abinda a ciki wanda aka sa, kasan ana sa susu, ana sa kaɗa, to shi nashi kaba ce a ciki. Kamar yadda na Annabi sallallahu alaihi yake dai, haka yake, haka aka ruwaito hashu halifun.
قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا غندر عن شعبة حا وحدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن زياد بن فياض قال سمعت أبا عياض عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال له: صم يوما ولك أجر ما بقي. قال: إني أطيق أكثر من ذلك. قال: صم يومين ولك أجر ما بقي. قال: إني أطيق أكثر من ذلك. قال: صم 3 أيام ولك أجر ما بقي. قال: إني أطيق أكثر من ذلك. قال: صم 4 أيام ولك أجر ما بقي. قال: إني أطيق أكثر من ذلك. قال: صم أفضل الصيام عند الله صوم داود عليه السلام، كان يصوم يوما ويفطر يوما.
Akwai wani abu?
Nan
Kowa da kowa ne. Wa haddathani.
قال وحدثني زهير بن حرب ومحمد بن حاتم جميعا عن ابن مهدي قال زهير حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سليم بن حيان قال حدثنا سعيد بن ميناء قال على عبد الله بن عمرو قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم يا عبد الله بن عمرو بلغني أنك تصوم النهار وتقوم الليل فلا تفعل، فإن لجسدك عليك حظا ولعينك عليك حظا وإن لزوجك عليك حظا، صم وأبطر، صم من كل شهر 3 أيام فذلك صوم الدهر. قلت يا رسول الله إن بي قوة. قال فصم صوم داود عليه السلام، صم يوما وأبطر يوما. وكان يقول يا ليتني أخذت بالرخصة.
طيب. نعم.
Kamar misali zaɓin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai na farko, kuma ga shi ƙarshe azumin Annabi Dawud shi aka shi da zaɓi ne na farko wanda an kame na farko wancan azumin da zaɓin Annabi Dawuda wani ya falala?
Azumin Annabi Dawud ya falala, amma ga wanda ake tsoron ya kasa ɗaurewa gara ya yi wancan. Dama gudun kasa ɗaurewa ne.
Kamar da abin da ya faru gare shi.
Kamar yadda abin da ya faru gare shi. Kuma kaga Annabi sassan cikin wasu rawayoyi ya ce zai yiwu za ka yi tsawon shekaru. Duk inda Annabi sassan ce mu zai yiwu za ka yi tsawon shekaru, su yi tsawon shekaru. Kaga haka yi da Abdullahi bin Amr, haka yi da Sa'ad bin Abi Waqas.
Kenan yanzu wanda adda lahiya ya je na iya yin azumin Annabi Dawuda kamar ya yi gare bisa ga
Ya fi, amma sai ka ci tunani da kyau. Akwai wani sai
A ba ni wani ba ni.
Akwai wani sai ya ɗauko azumi Annabi Dawud da Alhamis da Attani ya fara da ayyamul bid kawai ya wuce na Annabi Dawud, ko da yan shekaru suka yi bincika ya daina. A ni na gani ko da illa kawai ya daina.
Ina hadisin da ke magana tunda ya ɗauko aiki da zai sa ci ba samun wannan lada tunda ya Uzuri ya sa.
Zai yi haka nan. Zai yi haka, zai yi.
Kamar suna ambata cewa wai sai ya kasance ya azumin kwana 15, sannan kuma kwana 15 sai ya huta. Wai ko ya inganta da riwaya cewa haka?
Eh, ya zo cewa ya yi haka nan, amma dai abin da ya fi shine ka yi azumi. Ya zo cewa ya yi haka nan. Eh.
Ya inganta kenan.
Ya zo cewa. Ga shi Abdullahi bin Amr ba?
Na'am.
Eh.
Ni kuma malam, jimlar da ta taho ta karatu Qur'ani, na ga kama Annabi ya aza shi bisa karatu sati sati.
Ba sati sati ba, ya gama Qur'ani cikin sati.
Sati shi ne magana ai. To kuma abin da muka ji malamai na fatawa da shi, wasu suna cewa kwana 3 abin gaba sun dai auci kwana 3 su.
Ciki shi ma ga wannan hadisi ne aka samu kwana 3.
Na'am.
Shi ma amma Muslim bai kawo riwayar ba. To kaga me ka fahimta kai yanzu ka fahimce shi daban-daban. Ai na kwana 3 ya fi yawa bisa ga sati, bisa ga na kwana 7.
Na'am, insha Allah.
Ka gane?
Ah, dama nan da ban gane ta ba na.
A akwai ta, amma dai bata cikin Musulmi ne. Kuma wannan hadisin ne. Bismillah. Eh, dukkanin shi ne rabo. Rabo ko kuma gaskiya dukkanin shi ɗaya ne kawai. Eh, daga ruwat ne. Hassan. Shikenan mu karanta babi na gaba. In mun gama babi na gaba za mu dawo kai za mu fara ba tambaya. Bismillah.
باب استحباب صيام 3 أيام من كل شهر وصوم يوم عرفة وعاشوراء والاثنين والخميس. قال حدثنا شيبان بن فروخ قال حدثنا عبد الوارث عن يزيد الرشك قال حدثتني معاذة العدوية أنها سألت عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم من كل شهر 3 أيام؟ قالت نعم. فقلت لها من أي أيام الشهر كان يصوم؟ قالت لم يكن يبالي من أي أيام الشهر يصوم.
Babu istihbabi siyami thalathati ayyami min kulli shahr. Babu mai magana akan an so mutum yayi azumin kwana 3 a kowane wata. Wa saumi yawmi Arafa, kun babin zai muna magana game da azumin ranar Arfa, wa Ashura da ranar Ashura, wal ithnaini da azumin ran Litinin, wal khamis da azumin ranar Alhamis. Amma zai muna magana azumin ranar Alhamis, riwaya ɗaya ta zo da ita wanda Muslim ya ce ban kawo ta ba saboda kaza, amma dai ta inganta a inda Imamu Tirmizi, ta inganta a cikin Sunan Tirmizi. Za mu ji riwayat. Imam Muslim ya ce hadathana Shaybanu ibn Farrukh qala hadathana Abdul Warith an Yazid Rishk قال حدثتني معاذة العدوية أنها سألت عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم من كل شهر 3 أيام؟ Shin Annabi sassa ya kasance yana azumin kwana 3 a kowane wata? Qalat na'am. Qultu laha min ayyi ayyami shahri kana yasumu?
Wa'in kwanaki uku ne yake azumta a kowane wata? Qala lam yakun yubali min ayyi ayyami shahr yasumu. Bai damu ba, bai kasance na damuwa kowane kwana uku ba ne, zai yiwu a farkon wata ne, zai yi tsakiyar wata ne, zai yi ƙarshen wata ne. Za mu je ƙarin wa'ancan abubuwan da ya babi a kansu a cikin babin. Karanta mu je.
قال وحدثني عبد الله بن محمد بن أسماء الضبعي قال حدثنا مهدي وهو ابن ميمون قال حدثنا غيلان بن جرير عن مطرف عن عمران بن حسين رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أو قال لرجل وهو يسمع: يا فلان، أصمت من سرة هذا الشهر؟ قال: لا. قال: فإذا أفطرت فصم يومين.
Ya ce wa haddathani Abdullah ibn Muhammad bin Asma ad-Dubai qala haddathana Mahdi ibn Maimun qala haddathana Gailan Ibn Jarir an Mutarrif ibn Imran ibn Husayn radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala lahu aw qala li rajulin wa huwa yasma: ya fulan, asumta min surati hadha ash-shahr? Shahar ya kai ne kayi azumi a tsakiyar wannan wata ko ƙarshen wannan wata? Duk ana wasu malamai su faɗa shi as-surra. Wani wata yake magana? Wannan watan da muke ciki na Sha'aban. Wasu rayoyi za su zo gaba sunan wannan Sha'aban ne. Sai annabi ya tambayi, kayi azumi a tsakiyar wannan wata? Ya tambaye shi sai ya ce la, sai ya ce ban yi azumi bai. Qala fa idza afdarta fasum yawmaini. Idan aka sha ruwa aka gama Ramadana, ka yi azumin kwana biyu madadin wanda baka yi ba ne yanzu. Tun yanzu wata na tafe, yanzu cikin Sha'aban ne. Sai annabi ya ce mai, shin ka yi azumi tsakiyar wannan wata? Sai ce ban yi ba. Yanzu ba a koma samun azumin tsakiyar wani wata sai bayan wata biyu ko? Saboda na wata na gaba menene? Ramadan ne. Shi wannan babu maganar azumin nafila ciki. Zaka sai ce za a tsarta idan an sha ruwa Ramadana, Ramadana ya wuce, to sai ka yi na kwana biyu ka ranka wannan. Wannan yana cewa ana ranka azumin nafila ya an ga dama. Idan kana da wani azumi da kake azumta baka samu yi ne ba, to kana iya rankawa. Domin ga yanan saboda kwaɗaitar da azumin tsakiyar wannan wata, annabi sassa ya ce ka ranka shi daga baya. Kai mu tafi.
Rashin ne don tahiya.
Eh, don tafiya ana rubuta mai lada tai. Dukkan mutan da Abubakar ya ɗazu ce. Misali ana rubuta mai lada tai, amma ya ga dama ya yi, in ya dawo kuma babu laifi.
قال وحدثنا يحيى بن يحيى التميمي وقتيبة بن سعيد جميعا عن حماد قال يحيى أخبرنا حماد بن زيد عن غيلان عن عبد الله بن معبد الزماني عن أبي قتادة رجل أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: كيف تصوم؟ فغضب رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلما رأى عمر رضي الله عنه غضبه قال: رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي، نعوذ بالله من غضب الله وغضب رسوله. فجعل عمر رضي الله عنه يردد هذا الكلام حتى سكن غضبه. فقال عمر: يا رسول الله، كيف بمن يصوم الدهر كله؟ قال: لا صام ولا أفطر، أو قال: لم يصم ولم يفطر. قال: كيف من يصوم يومين ويفطر يوما؟ قال: ويطيق ذلك أحد؟ قال: كيف من يصوم يوما ويفطر يوما؟ قال: ذاك صوم داود عليه السلام. قال: كيف من يصوم يوما ويفطر يومين؟ قال: وددت أني طوقت ذلك. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاث من كل شهر ورمضان إلى رمضان، فهذا صيام الدهر كله. صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده.
Wa siyamu yawmi Ashura, okay, ka gama ko?
وصيام يوم عاشوراء أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله.
طيب، حدثنا.
قال حدثنا محمد بن المثنى وابن بشار، واللفظ لابن المثنى. قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن غيلان بن جرير سمع عبد الله بن معبد الزماني عن أبي قتادة الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن صومه قال: فغضب رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال عمر رضي الله عنه: رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا وببيعتنا بيعة. قال: فسئل عن صيام الدهر قال: لا صام ولا أفطر، أو ما صام وما أفطر. قال: فسئل عن صوم يومين وإفطار يوم، قال: ومن يطيق ذلك؟ قال: وسئل عن صوم يوم وإفطار يومين قال: ليت أن الله قوانا لذلك. قال: وسئل عن صوم يوم وإفطار يوم قال: ذاك صوم أخي داود عليه السلام. قال: وسئل عن صوم يوم الاثنين قال: ذاك يوم ولدت فيه ويوم بعثت أو أنزل علي فيه. قال: فقال: صوم ثلاث من كل شهر ورمضان إلى رمضان صوم الدهر. قال وسئل عن صوم يوم عرفة فقال يكفر السنة الماضية والباقية. قال وسئل عن صوم يوم عاشوراء فقال يكفر السنة الماضية. وفي هذا الحديث من رواية شعبة قال وسئل عن صوم يوم الاثنين والخميس فسكتنا عن ذكر الخميس لما نراه وهما.
Imam Muslim ya ce wasakatna an dhikri al-khamis lima narahu wahma. Muslim yana ganin a cikin wannan riwayat ambaton azumin Alhamis wahami ne, don shi bai ambace shi ba. Na ce muku ya inganta a Sunan Tirmidhi. Tayyib. Akwai wani abu cikin hadisin? To bismillah. Cikin wannan hadisin? Baka da littafi. To ya aka yi? To bai sai mun zo tambaya ta gaba ɗaya za a yi in an kama babin. Bismillah.
قال وحدثنا عبيد الله بن معاذ قال حدثني أبي ها وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا شبابة ها وحدثنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا نضر بن شميل كلهم عن شعبة بهذا الإسناد. قال وحدثني أحمد بن سعيد الدارمي قال حدثنا حبان بن هلال قال حدثنا أبان العطار قال حدثنا غيلان بن جرير في هذا الإسناد بمثل حديث شعبة غير أنه ذكر فيه اثنين ولم يذكر الخميس. قال وحدثني زهير بن حرب قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا مهدي بن ميمون عن غيلان عن عبد الله بن معبد الذباني عن أبي قتادة الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن صوم الاثنين فقال فيه ولدت وفيه أنزل علي.
طيب. Ita bai kasanin sa ta bismillah. Wa alaikum salam.
Mala abubuwan kashe-kashen sallar Annabi Dawud da muka tambaya a kai.
Eh, okay.
Akan dare guda ne yake wannan kashe-kashen ko wata rai
Dare guda ne, dare guda ne.
Malam, ni na
Na baka fahimta ba?
fahimci kashe-kashe.
Muka ce in dare awa 6 ne, ka kiyasta in awa 12 ne, in awa a ce dare awa 12 ne, zaka yi awa 6 na farko yana bacci, sannan sai ya yi ƙiyamun laili ta awa 4 kenan ko? Ta awa 4, sannan sai ya koma bacci na awa 2, in ka haɗa ya kama awa 12. Zaka zai bacci rabin dare, sai ya tashi ya ƙiyamun laili, sannan sai ya koma bacci. Sai ya kasance baccin da ya na farko ya fi yawa, mai bi mai a yawa shine sallar da ya yi, sannan kuma baccin da zai koma ya yi. Tayyib. Bismillah, sai kai.
Allah kuma azumin da mutum ke na wata. Dare zai yanzu ko dai kawai shi na yanci.
Shine annabi sassan bai damu ba ko ya shiga akwai yana iya ayyamul bid 13, 14, 15, yana iya farkon wata, yana iya ƙarshen wata, yana iya ɗauka Litinin Litinin, yana iya ɗauka cikin kowane kwana 10 ya yi azumi ɗaya, a dai samu uku kafin ya ƙare. Wani ya riga ka magana nan.
Okay, kenan a tanan da alamu suna misali.
Suna yi Allah da wanda ka azumi a talin da Alhamis ɗaya ya yi azumin wata, ya yi azumin kwana uku wani wata. Na'am. Wa fihi unzila alayya, cikin shi aka fara min wahayi. Wahayi, eh. Eh, bismillah. Uku muka ansa, sai mun dawo, sai mun karanta babi na gaba. Bismillah.
Babu surar sha'aban. Babu sawmi surar sha'aban. قال حدثنا هداب بن خالد.
Sarari ko surari?
Surar sami.
Tayyib.
قال حدثنا هداب بن خالد قال حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت عن مطرف ولم أفهم مطرفا من هداب عن عمران بن حصين رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال له أو لآخر أصمت من سرر شعبان؟ قال لا. قال فإذا أفطرت فصم يومين.
Wannan muka yi ɗazu ko? Qala haddathana Haddab bin Khalid. Imam Muslim ya ce mai Haddab, Abu Dawud ya ce mai Hudba na?
Baka ce babu sunan babu.
Okay, babu saumi surari Sha'aban, babu mai magana kan azumin tsakiyar Sha'aban. قال حدثنا هداب بن خالد قال حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت عن مطرف ya ce walam afham mutarrifan min Haddab. Kun ga Imam Muslim yana da wani malami da bai ambata ba tare da Haddab, amma ya ce don haka a wannan riwaya da ya kawo ta Haddab bai fahimci ya ce daga Mutarrif ba. An Imran bin Husayn radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala lahu aw li akhara asumta min suwari Sha'ban? Qala la. Kai azumi tsakiyar Sha'ban? Yace a'a. Qala fa idza aftarta fasum yawmaini. Ce an ka azumi ya kare to kai azumin yini biyu a madadin wannan.
قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا يزيد بن هارون عن الجريري عن أبي العلاء عن مطرف عن عمران بن حصين رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لرجل: هل صمت من سرر هذا الشهر شيئا؟ قال: لا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فإذا أفطرت من رمضان فصم يومين مكانه. قال وحدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن ابن أخي مطرف بن الشخير قال: سمعت مطرفا يحدث عن عمران بن حسين رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لرجل: هل صمت من سرر هذا الشهر شيئا؟ يعني شعبان. قال: لا. قال: فقال له: إذا أفطرت رمضان فصم يوما أو يومين. شعبة الذي شك فيه. قال: وأظنه قال يومين.
Na'am, ana cewa surar na gaya muku da tsakiya ko ƙarshen wata duka. Ɗaya.
قال وحدثني محمد بن قدامة ويحيى بن اللؤلؤي قال أخبرنا
Wa hayan lu'lu'i. Na da Ibnu?
ويحيى اللؤلؤي قال أخبرنا النضر قال أخبرنا شعبة قال حدثنا عبد الله بن هانئ بن أخي مطرف في هذا الإسناد بمثله.
Shiga hadisi, shiga babi na gaba.
باب فضل صوم المحرم. قال حدثني قتيبة بن سعيد قال حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن حميد بن عبد الرحمن الحميري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم، وأفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل.
Yace babu fadlu sawmil Muharram, babu mai magana falla azumin watan Muharram. Qala haddathani Qutaybah ibn Sa'id qala haddathana Abu Awana an Abi Bishr an Humayd ibn Abdurrahman al-Himyari an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalu siyami ba'da Ramadan shahrullahi al-Muharram, mafificin azumi bayan Ramadana shine na Muharram. A hadisan da aka kirkira na azumi da suka zo na azumin Rajab ba su inganta ba. Don haka wanda ya fi inganci, wanda ya fi falala bayan Ramadana shine na Muharram. Wa afdalus salati ba'da al-faridati salatul layl, mafi girman sallah bayan farilla ita ce sallar dare. Haka qiyamul layl ta fi kowace nafila da za a yi da rana. Haddasana.
قال وحدثني زهير بن حرب قال حدثنا جرير عن عبد الله بن عمير عن محمد بن منتشر عن حميد بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه يرفعه قال: سئل أي الصلاة أفضل بعد المكتوبة وأي الصيام أفضل بعد شهر رمضان؟ فقال: أفضل الصلاة بعد الصلاة المكتوبة الصلاة في جوف الليل، وأفضل الصيام بعد شهر رمضان صيام شهر الله المحرم. قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا حسين بن علي عن زائدة عن عبد الملك بن عمير بهذا الإسناد في ذكر الصيام عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله.
Akwai wani abu cikin nan?
باب
Bismillah.
Wannan fa iza aftarta Ramadana fa sumi yawmain. Ina da tambaya biyu ciki shi in yan gana nuna duk wata ibada ta nafila wanda mutum ya manci bai yana iya ramka ta baya.
Haka wasu malamai suka ce kuma daga wannan hadisin.
Sai ya in mutum kamar yanzu wanda bai saba yi ba, ya kila ƙarshen Sha'aban ka ba ka faɗa mutum falalar azumin watan Sha'aban, ana iya cewa kenan zai ramka zai yi.
A wanda bai saba yi ba bai ma yi. Wanda bai saba yi ba, saboda wancan hadisin na la tuqaddimu ramadana bi sawmi yawmin aw yawmaini illa rajulun kana yasumu sawman falyasum.
Wai sai ya ce bayan sallah zai yi.
Eh, shine ba zai bari ranka ba kasan wannan hadisin malamai sai ba ne ba zai in wanda ya saba ne, wanda ya saba, wanda bai saba ba bai kamata ya azumci ƙarshen Sha'ban ba. Wanda bai da wani azumi da ya saba azumta ko Alhamis ko Attanin ko bai saba azumin ƙarshen wata ba, baya azumin Sha'ban.
To muna nuna ake surar Sha'aban. Misali in mutum bai ɗauko azumi tun farkon Sha'aban ba, ok, yana iya tsakiya.
Yana iya yi na tsakiya.
Sai dai in ya wuce tsakiya ne kenan abba zai yi.
In ya wuce tsakiya ne abba zai yi ba. Eh, alƙama taka sai mu karanta babi ɗaya sai mu tsaya.
Malam, hadisin Abu Qatada na wanda ya ce kaifa tasum. Malam, sanadin hushin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Saboda bai son ta'annuti, bai son yana ya fahimci tambayar kamar tambayar ta ta'annuti ce. Ya dai? Ya yi wake?
Mai za ta gaba da.
Ka gane?
Masha Allah ta ƙoshi.
Saboda tambayar ya fi tambayar ta ta'annuti ta son a yawaita ba kamar wancan guda uku da suka tambayi azumi ne fasta kallu suka karanta shi, guda ya ce inni asumu wala uftir, guda ya ce inni la atazawwaju nisaa. Ka fahimce shi? Haka ya fahimci tambayar. Lokacin tambaya ta kasance kamar ta ta'annuti da son a shaddada ne, Annabi sosai kan yi fushi. Tayyib, kan ta mana babin ƙarshe sai mu tashi.
Babu istihbab sawmi sittati ayyamin min Shawwal ittiba'an li Ramadan.
قال حدثنا يحيى بن أيوب وقتيبة بن سعيد وعلي بن حجر جميعا عن إسماعيل. قال ابن أيوب: حدثنا إسماعيل بن جعفر قال أخبرني سعد بن سعيد بن قيس عن عمر بن ثابت بن الحارث الخزرجي عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه أنه حدثه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر.
Babu istihbabi sawmi sittati ayyamin min Shawwal ittiba'an li Ramadan. Babu mai magana akan mustahabbancin azumi shidda a cikin Shawwal a bishi da Ramadan bayan an gama. Imam Muslim ya ce haddathana Yahya ibn Ayyub wa Qutaybah ibn Sa'id wa Ali ibn Hujr jami'an an Isma'il. Qala ibn Ayyub: haddathana Isma'il ibn Ja'far qala akhbarani Sa'd ibn Sa'id ibn Qais an Umar ibn Thabit ibn al-Harith al-Khazraji عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه أنه حدثه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال. Wanda ya azumin Ramadana sannan ya bi shi da sitta na Shawwal, kana ka siyamid dahar, ya kasance kamar wanda ya azumin duk shekara, wanda ya azumin don rayuwa ta yi. Wannan yana ɗaya daga cikin ibadar da aka fi yawan yi, ko azumin cikin wanda aka fi yawan yi akwai sitta Shawwal. Za ga mutane da yawa suna ƙoƙari suna ɗabbaka wannan sunna. Da ranar Arfa, ahsant, da ranar Arfa da ranar Ashura, ahsanta.
قال وحدثنا ابن نمير قال حدثنا أبي قال حدثنا سعد بن سعيد أخو يحيى بن سعيد قال أخبرنا عمرو بن ثابت قال أخبرنا أبو أيوب الأنصاري رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول بمثله. وحدثناه أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عبد الله بن مبارك عن سعد بن سعيد قال: سمعت عمر بن ثابت قال: سمعت أبا أيوب رضي الله عنه يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بمثله.
Shikenan. Alhamdulillah, nan ya kamata mu dakata ko? Ɗai alƙama.
Akramakallah, tambayar azumi guda da lada wannan. To malam, wurin niyya ya za?
Ban fahimta ba, azumi guda da ladan.
Azumi ɗaya da mutum zai yi wa lahu ajr ma baqiya. To lada wurin niyyar ɗaukar azumi.
Yadda zai ne ya ɗauka azumi, wala hu ajrun ma baqi, ai haka duk alhasan bi ashri amsalha. Wannan ƙa'ida da ya faɗi nan haka addinin mu yake normal, haka za ka yi, Allah shi zai baka ladar sauran.
Na'am, kamar nan da aka yi magana wancan babi na sarar Sha'ban. Lafazin sarar ɗin nan, na ga wata nuska su ce suraru, wata sararu, wata siraru. Kamar kila mai an
Duk ana cewa surar da sarar, amma kamar sarar ya fi yawa.
Na'am.
Anything? Wa alaikum salam.
Azumin Muharram shi da na sitta Shawwal, an ce na Muharram ya fi, kaga na sitta Shawwal ya fi.
A'a, sitta Shawwal kwana 6 ne. Shi kuma Muharram cikin wani wata da Allah ya fi son azumta shine watan Muharram. Ka gane shi watan Muharram ai ba keɓance maka kwanaki ba, in ba azumin Ashura da Tasu'a ba da sauransu. Sannan za ga azumin Ashura yana daidai da shi ma azumin zunubin shekara ɗaya yake kakkarewa. Kowane ya fi ababi ne. Alƙama.
Na'am, akramakallah, azumin Shawwal da ɗazu da kai magana. Idan mutum bai azumi kwata-kwata, Sha'ban ya shigo, zai iya yin kaɗan daga ciki shi ne ban fahimta.
Eh, in ko mutum bai azumi Sha'aban ya shigo zai iya azumi, amma dai in ya wuce rabi ne ba zai yi azumi wanda bai saba azumi ba. Ah, Nasir, kaga sirari kuwa? Bai tsammani akwai sirari ba.
Nan gashi nan.
Ko?
A sun
Ba kuskure ba ne? Da kasara?
A da kasara siyar.
Ok, ban shan shi ba shi. Anything? Malam Ibrahim, sai mu tashi ko? Alaikum.
Malam, dangane da abin da ya shafi kiran sallah cikin masallaci shi inganta sunna ko kuma waje?
Waje ya inganta sunna, amma abin da ya sa saboda lafazi ya kai, ai ba waje ba ɗai, bisa manarar masallaci, ba waje ɗai ba, bisa manarar masallaci. To yanzu da akwai mukabbiratu saut, akwai microphones, loudspeakers wanda ke kai sauti, za ganin illa ta tafi cewa ko ina ma aka yi. Sai ya kasance kaga ita loudspeaker sai a ta can bisa manara. Yadda da kuma shi mai kira sallah ne ka hawa can. Eh, bismillah kusa. Eh. Ban ji ba.
Karatun Qur'ani azumi da kwana 3.
Eh, kwana 7 sai ka yi hizbi tara tara. Eh, kullum kwana 7 ka gama. Insha Allah.
Kana iya yi ne. Ɗayyib, akwai Abdulrazzaq, mun gama, akwai wanda ya ɗaga hannu? Bismillah.
Ingancin na da mutum ya samu faraga ya sauke rana guda.
Eh, akwai wanda yake muraja'a ko ya samu faraga ko wani nau'i na ibada ya zo daga salaf, wasu suna saukewa yini ɗaya, amma kai ya zama maka al'ada ne. Amma wani muraja'a ce yake yi yake waye, kaga ba wai ya zama mai al'ada ba ne. So kauli mafi inganci, saboda ya inganta daga Uthman radiyallahu anhu, yakan yi ne ɗaya shi ma. Taka ta ƙarshe sai mu.
Wai game da tambaya wayancan na ayyamul bid. Ko akwai hadisin da ya zo kan cewa a ayyamul bid ko kuma dai
Za mu zo gare shi, ka aji tambayar ka sati mai zuwa. Sai mu ce subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.